Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Za mu kawo muku karatu mai taken karantarwar Wahabiyawa jiya da yau, ma'ana karantarwar Salafiyya, Wahabiyya, Izala jiya da yau. Yaya karantarwarsu take a baya a da, yaya kuma karantarwarsu take a yanzu. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a tsaya a saurari wannan karatu don a bambance, don a sanar da mutane shin su waye Wahabiyawa. Wannan karatu zai zo daga bakin Sheikh Baharul Huda Suleiman Haske, wanda Sayyidi Abu Junaid shi zai zama mai gabatarwa a wannan karatu. In Allah ya yarda, a kasance a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken wannan karatu mai matuƙar muhimmanci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashan Sarki Zaki. Muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna tare da shehina Sheikh Muhammad Baharul Huda, inda shehi zai mana karatu a kayin darasin da ya zaɓa zai yi magana a kayi, wanda shine karantarwar Wahabiyya a jiya da kuma yau. Kamar yadda sunan topic ɗin ya nuna, akwai alamu na cewa karantarwar a jiya ta bambanta da karantarwar a yau. To insha Allahu za mu ji su waye ma Wahabiyya tukunna, sannan kuma za mu ji wani irin bambanci ne tsakanin karantarwarsu a jiya da kuma karantarwarsu a yau. Kuma shin kyakkyawan canji aka samu ne ko mummunan canji ko mummunan sauyi aka samu a cikin wannan uslubi na karantarwa? In Allah ya yarda in mun kasance tare da shehi, duka waɗannan yana daga cikin abubuwan da za mu samu da kuma ƙarin wasu abubuwa ma da mun faɗi ba. Ga mu ga shehi, akramakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar da ka faɗa a muƙaddima,
Na'am shehi.
cewa watan karantarwar jiya ta bambanta da na yau.
Na'am.
To gaskiya ni a ganina karantarwar jiyan ita ne na yau.
Na'am.
A kanta zan gina wannan muhadara nawa.
Na'am shehi.
Sai dai kawai ka ɗan faɗakar da ni kan wasu abubuwa wanda ya kamata a ce mu ɗan tattaɓa su ko da minti 5 ne, cewa su wane ne wahabiyawa, su wane ne wahabiyya.
Na'am.
To, su wahabiyawa suna da riga kala-kala.
To.
Su ne wahabiyawa, su ne salafawa, kuma su ne wanda muke kira da ɗan izala, wato izalatu sunna wa iqamatul bid'a.
Na'am.
Kamar yadda ya zama na sunansu ya shahara a Najeriya.
Na'am.
To, asalin wannan sunan suna ce mai kyau, wanda kuma suna ce wacce ta game mafi yawancin al'ummar musulmi. Amma a yanzu sai ya zama na urfin mutane ya sa idan an ce Ahlus sunna, mutane da yawa sai su fara fahimtar wani abu daban. Amma watan a duniyar ilimi idan an ce Ahlus sunna wal jama'a, to ana nufin watan asha'ira ne da maturidiyya.
Wanda aka fi saninsu da Hanafiya. In ka ce Maturidiyya, Asha'ira da Hanafiya, ko ka ce Asha'ira da Maturidiyya Hanafiya, duka kayi daidai. Sannan kuma da sufaye, kamar yadda mutane malaman musulunci da yawa suka yi ishara zuwa ga wannan sunaye, irin su Ibrahimi, irin su ga dai sunan da yawa, malamai da yawa suka ishara zuwa ga wannan sunaye, cewa sufaye suna daga cikin rukunin Ahlus sunna wal jama'a da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
To, a wannan su ne ake ce ma wahabiyya, wanda suka zo daga baya suka yi restricting ɗin sunan a su kaɗai da masu irin fahimtar. Amma har gobe a duniyar ilimi in an ce Ahlus sunna wal jama'a, to ana nufin waɗannan mutane da na lissafa maka.
Na'am.
To amma yanzu suna da sunaye, wannan Ahlus sunna wal jama'a ɗaya ne daga cikin sunayen da suka shahara da shi a wannan lokaci.
Na'am.
Alhali dukan mu haddani da duk mun tattara a ƙarƙashin wannan inuwar suna.
Na'am.
To ala kulli halin dai waɗannan su ne ake ce ma wahabiyawa, wanda kuma karantarwansu a mazhabance suna intisabi zuwa ga mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ake ce mashi Imamu Ahli Sunna wal Jama'a,
Mm.
wanda kuma a zahiri in ka duba ayyukansu ba suna bin shi ba ne sau da kafa. Sannan kuma yana daga cikin wanda suke intisabi zuwa gare shi shine a Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ka zo nan ƙasa ƙasa kuma suna intisabi zuwa ga Abdulwahab, Sheikh Abdulwahab An-Najdi,
Mm.
Muhammad ibn Abdulwahab afwan,
Na'am.
wanda ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake kiransu da wahabiyya kenan.
Na'am.
To ala kulli hal waɗannan su ne watan wanda ake kira da watan wahabiyawa, kamar yadda ya zama sunan topic ɗinmu, karantarwar wahabiyawa a jiya da yau.
Eh. Na'am. Ma'ana wannan sunan ya fito ne daga jikin sunan shi wannan Muhammadu ibn Abdul Wahhab kenan.
Muhammad ibn Abdul Wahab, ƙwarai kuwa.
Eh, kamar mazhabansa ne kenan suke kai.
Kamar yadda yawa fahimtansa ba mazhabansa ba, suna tafiya ne suna sairi ne akan fahimtarsa, amma dai na gaya maka su tafiyan nasu haɗe-haɗe ne.
Eh.
Yawa a haɗo can ne a haɗo can.
Na'am shi.
Ta yadda dan karatu mai zurfi maybe za ka gane akwai abubuwa da yawa wanda a Ibn Taymiyyah ya yi gabas su sun yi yamma.
Mm.
Alamun dai ba suna bin shi ne sau da kafa bamba tu bamba ba.
Na'am.
Misali babban shahararren maganan da ya yi akan sufaye wanda yana cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 11, cewa sufaye su ne mafi tsarki a cikin bayi, kuma kaga ba haka ne tafiyansu ba.
Na'am. Mm.
Shi kan shi Muhammadu ibn Abdul Wahhab ya yi magana wacce ta fi wannan ma tsafta,
To.
amma kaga ba ta wannan, na ga a cikin littafin sa Fatawa Masail ko ya kawo wannan magana.
Na'am.
Magana ne shahararre ya wanda ta fito daga bakinsa. Ga kuma matsalan maulidi ko maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda har gobe suna nan kan bakansu cewa a shirka ne, saba ma Allah ne, bid'a ne, da dai sunaye kala kala.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Wala kulli halin dai wannan shine hanyoyin da suke intisabi zuwa gare su. To daga nan kuma kowane gari suna da masharabinsu, kamar yadda na sani kai ma ka sani. To ala kulli halin za mu shiga cikin maudu'i kai tsaye.
Na'am.
Tunda muka zaɓi wannan unwani nake ta tunanin to watan ya za mu tsara karatun kuma ta ina za a fara, domin magana ce za ka yi, magana ce alamiya, saboda haka kana buƙatar tsantseni sosai, ya zamana Ka tafi da abun a waƙi.
Gaskiya ne.
To dama na zaɓi in yi magana da waƙi, ba in dinga kawo littattafai wane ya ce ba, a'a. Za mu gudanar da maudu'in namu ne ta yadda duk wanda ya ji su da kansu in sun ji za su san cewa eh lallai suna kan wannan fahimta.
Na'am.
Kai ma da kake mujawara da su lallai ka san suna kan wannan fahimta. To sai kuma mu gina abin da za mu gina game da wannan abin da za mu gina.
Na'am.
To ina cikin wannan tunanin sai na tuna ai bayan Allah magabatanmu sun yi aiki mai matuƙar mahimmanci game da wannan matsala. Allah ya saka ma Maulana Sheikh Al-Professor Ibrahim Ahmad Maqari radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara tsare mana shi.
Amin.
Ya wallafa littafi game da wannan kuma game da matsalar salafawa ko wahabiyawa, wanda ni tun da nake karatu ban taɓa ganin wanda ya musu adalci, wanda ya saba da su kuma ya yi musu adalci kamar sa ba.
Allah.
Wanda ya saba da su kuma ya musu adalci ban taɓa ganin kamar sa ba. Ya yi musu adalci, ba na ce ba a musu adalci ba ne, amma ina nuna maka matuƙar ya yi musu adalci to ya yi musu adalci.
Allahu akbar. Maƙura. Na'am.
Lallai ya yi adalci matuƙa a cikin littafinsa da ya rubuta, watan a zahiratu salafiyya fi ta'amuli ma'an nusus shar'iyya.
Na'am.
Na san maybe za ka san littafin. Littafi ne wanda aka buga shi shekara ɗaya da ta wuce ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ya kakkasa watan tafiyar nasu a zuwa ga watan ginshiƙai guda huɗu.
Na'am.
Gaba ɗaya abin da ya gina a watan littafin nasa ya kasa tafiyansu gaba ɗaya akan wasu abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Wanda idan ka karanta littafin baka san da wa ake magana ba, baka taɓa mu'amala da su ka zauna ka ji kaifin harshen su ba, to maybe za ka ji kawai irin an ɗan saɓa da su ne akan wasu abubuwan da za a gyara shi kenan, kawai abu ne mai sauƙi. In baka yi mu'amala da su ka san yadda suke a hakika ba.
Eh.
To kuma wannan mukamin su ne na Maulana, kuma dama su a koda yaushe idan za su yi magana sukan zama daban ne a cikin jama'a.
Allahu akbar. Na'am.
Ya gina abubuwan kamar yadda na gaya maka, ya kakkasa tafiyan nasu zuwa ga matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine watan ƙoƙarin kore majazi a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Cewa babu majazi a cikin na'am babu majazi, na'am, babu majazi a cikin nusus shar'iyya, Alƙur'ani ko hadisi.
Ana yin haƙiƙa kenan ko zahiri.
Wanda kore majazi a cikin Alƙur'ani ko hadisi ya ba su daman siffanta Allah da siffofin da wannan siffan bai kamaci Ubangiji ba.
To.
Ta kai wa an siffanta shi da yana da hannu, yana da ƙafa, yana da idanu, yana saukowa, yana hawa, yana dariya, yana kuka, da sauran wasu abubuwa wanda bai kamaci a jingina ma Allah su ba. Za mu yi bayani insha Allah yadda kowa zai gane. Ya ce kashinsu na biyu kuma, ya ce kuma abin da suke tafiya a kai na biyu shine annafsiyya.
Na'am.
Annafsiyya, abin da ake ce ma annafsiyya shine watan alaman su na alama na biyu kenan. Wancan alaman su na farko kenan. Alama na biyu wanda zaka mayyaze su shine annafsiyya, watan ƙoƙarin komai sai an neman masa nassi, sai an neman masa aya ko hadisi.
Na'am.
To sai watan sima nasu da annafsiyya wa qillatul wa'yil maqsadi, yani komai suna buƙatar sai an ba su nassi a kai. Wannan program ɗin da muke yi, a kawo aya ko hadisi da ta ce wannan program ɗin.
Na'am.
Wannan wayan da muke aiki da shi, A kawo aya ko hadisi da take mai aiki da shi. Wanda zai ce maka yana buƙatar aya ƙarara ta ce a zo a yi maulidi, to zai iya faɗi maka wannan.
Haka.
Yana jiran sai an kawo aya na Alƙur'ani da ta ce ya ku mutane ku taru ku yi maulidi, ku yi murna da haihuwar annabi, a karanta Alƙur'ani da yabo da sa alburda da diwani.
Na'am.
Ku kawo ayan da ta ce ku yi wazifa da lazumin safe da lazumin yamma ƙarara. Ku kawo ayan da ta ce a zo a shiga ɗariƙar Shehu Tijjani. Shine annasiya wa qillatul wa'yi al-maqsadi, da kuma ƙarancin lura da kula da janibin hikimar da ya sa aka saukar da shari'ar musulunci.
Na'am.
Aya idan aka saukar da ita ta zamana tana ɗauke da umarni ku yi kaza. To ana mahimmanta janibin sanin dalilin da yasa aka ce ku yi kazan nan. To matuƙar dai kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya ce matuƙar nassi ya zamana za a iya gane dalilin da yasa aka yi umarnin, to zai yi a ijtihadi a cikin wannan nassi.
Na'am. Na'am.
Misali da aka ce a daina shan giya. A cikin shan giyan nan da aka ce a daina shan giya saboda a kiyaye mutuncin mutum. Mutum zai je giya, ya je ya sha giya, ya zo gaban 'ya'yan shi yana sumbatu yana batsa, sai aka haramta ta don kiyaye mutuncinka.
Sosai.
To saboda haka ba giya kaɗai ba, duk abin da zai sa ka wannan abun an haramta maka shi. To suna da ƙaranci wurin kiyaye wannan, sun fi damuwa da zahirin content.
Na'am. Na'am.
Na'am. Sai abu na uku da ya siffanta su da shi shine tahjiru masail al-ijtihad,
Na'am.
wato kuntata matsaloli na ijtihadi. Abinda za a ijtihadi a cikinsa a gano hukunci a cikinsa a bilbasta ta yadda watan kowace matsala za a yi mata mazauni a cikin addini, to sun kuntata shi. Har suna so su ce maka kawai, watan suna so su ce maka kawai a ije ijtihadin kowa, kawai a kama nassi, a kama abin da hadisi ya ce. Saboda haka watan ya haifar da wasu kalan mutane da kawai suna da'awan cewa idan sun san larabci, idan ka san larabci kawai za ka ɗauki alkur'ani, kalli zahirin shi, ka fitar masa da hukunci da hadisi. In kuma ka ga wata kalma mai nauyi, ka buɗe dictionary ka ga ma'ananta, ka ci gaba da karatunka, ba sai ka je kana bin wani Shehu wani ba.
Na'am.
Kaga wannan babbar illa ce.
Na'am.
To Maulana ya yi bayani mai faɗi a cikinta. Sai kuma a sima tasu na ƙarshe da ya bayani ita ce tadyiqu da'iratul khilaf. Tadyiqu da'iratul khilaf, wato ƙuntata da'ira ta saɓani. Ƙuntata da'ira ta saɓani. Yani watan wata matsala da aka yi saɓani a kai, wacce saɓanin ya kamata ya zamana abu ne mai faɗi domin samun rahama ga mutane, saboda fahimta ta yi yawa akan matsala ɗaya sai ka ji fahimta 10. To kuma kowace fahimta ɗaya da madogaranta a Alƙur'ani ko hadisi. To sai a ƙuntata shi, sai a ce dole ra'ayin wane za a bi, wanda ta haifar musu da cewa in aka saba da su, to duk wanda ya saba da su ɗin nan mutumin banza ne, ɗan iska ne, ɗan bid'a ne, kafiri ne, mushriki ne. To wannan yana daga cikin sima ta su, duk da bai yi wannan bayanin ba, kawai bayani ne wanda ya zo daga bakina, amma halin su ya nuna wannan.
Duk wanda ba irin tafiyarsu yake, to kawai ɗan bid'a ne.
Na'am.
Duk wanda ba da fahimta irin nasu mushriki ne. Kai ma ka san haka yake faruwa ko?
Haka ne shehi.
To saboda haka a abin da Maulana Professor ya katange wannan tafiyar tasu kenan. Wala Allah ni ko kai za mu iya ƙara wani abu wanda mu ma akan haƙƙinmu ne muka fahimci wannan.
Na'am.
Amma insha Allah ko akan waɗannan muka takaita, insha Allah za mu iya gina wannan maudu'i namu. In Allah ya ba mu dama nan gaba sai mu ƙara faɗaɗa ta fiye da haka.
Na'am.
Mu dawo maganar mu ta farko na cewa watan kore majazi a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kore majazin nan ya haifar da ɓarna mai faɗi a cikin fahimtar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da za ka yi mamaki idan aka gaya maka cewa Ibn Taymiyyah, tare da kasancewan ana maganan faɗin iliminsa da saninsa a luga, a ce ya zo ya yi irin wannan inkari na majazi a cikin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wanda suka inkari majazin suna da yawa, wasu sun yi inkarin majazi gaba ɗaya a cikin yaren Larabci, wasu kuma sun yi inkarin majazi a cikin Alkur'ani.
To.
Na farkon wancan irin su watan Abdulwahab al-Baghdadi, afwan, Abu Ishaq al-Isfirayini al-Ustaz, da dai wanda suka bi sawunsa. Sai kuma wanda suka yi inkari a cikin nusus na shari'a irin su Ibn Taymiyyah da muka faɗa da wanda suka bi irin nasa fahimta. To saboda haka wato ala kulli halin wannan ya zama na abin da ya haifar da balbala cikin addinin musulunci.
Na'am.
Ai an ce majazi, sai ma ka san abin da ake ce majazi.
Na'am.
A watan a yi amfani da wani lafazi wanda zai zauna makwafin wani lafazi. Misali, in ga mutum mai kyauta sai in ce ga kogi nan. Ai kaga ai mutum ne da sunan shi, kila sunan shi Zaidu, kila sunan shi Amr, amma sai in ce shi
Eh.
ga kogi nan yana zuwa. Falam ara qabli man mashal bahru nahwahu wala rajulun qamat tu'aniquhu al-usd. To saboda haka kaga wannan ai ba kogin ba ne, amma saboda wani sifa da yake da shi na kogin ya ka siffanta shi da kogi. To wannan majazi kenan. Wannan kuma ai ko a yaren Hausa ai akwai shi babu adadi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar misali kaga mutum mai jarumta ka ce mashi ga zaki nan.
Eh.
To kamar yadda ya zamana a kowane yare akwai haka, yaren Larabci yana da nashi majazin. Kusan in ce sun mafi kowa majazi. Ɗabi'a ce, al'ada ce ta yaren Larabci wannan majazin.
Na'am. Na'am.
Bi ma'ana ay lafzun istumila fi ghairi ma wudi'a lahu.
Na'am.
Ma menene li'illatin ma qarinatin mani'atin min iradati al-ma'na al-haqiqi.
Eh.
To wannan shine ake ce ma majazi. Kuma ya faru a cikin Alƙur'ani da yawa, babu adadi. Kamar misali lokacin da aka saukar da wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Haka za shi.
Sha har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare.
Na'am.
Thabit ibn Qais ibn Shammas sai je ya ɗauko zare guda biyu da fari da baki ya ije a gaban shi yana cin abinci yana sahur. To kissa dai mai faɗi, har ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ba haka ake nufi. Wannan al-khaytul abyad da aka ce, al-khaytul abyad da aka ce watan alfijir kenan. Al-khaytul aswad kuma duhun dare kenan.
Na'am.
Kaga wannan majazi ne.
Na'am. Sosai, sosai shehi.
To suna nan da yawa a cikin Watan nusus irin waɗannan da ake cewa wa antaral uratal khufatal alata ko ri'a asha yatatawaluna fil bunyani, suna nan da yawa majazi a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran maganganun Larabawa.
Eh. Na'am.
Duk wani mai karatun adab ya san da wannan. Duk wani mai karatun, wato wanda ya shagala da karatun ilimi, ya san da wannan. To saboda haka sai suka yi ƙoƙari wurin kore majazi a cikin Alƙur'ani don su tabbatar ma Allah siffan da bai cancance ta ba.
Mm.
Misali, a wasama'a banaina bi aidin, sama mun gina ta ne da hannu. Saboda haka sai aka tabbatar ma Allah da hannu. Yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ga sunan dai irin su tajri duniya.
Mm.
Kaga na an tabbatar ma Allah da ido. Ga kuma wancan hadisin da ya ce saukowa a sulusun dare na ƙarshe, ya ce wane ne yake neman gafara in gafarta mashi, wa ke roƙo in amsa mashi in bashi.
Mm. Mm.
To kaga nan wurin majazi ne, amma sai aka tabbatar da hakikaninsa dan a ce Allah yana hawa yana sauka.
Mm.
Wanda sun yi rubututtuka mai faɗi, wanda wani abin an gaya maka ma sai ka ji tsoro.
Haka.
Akwai wani littafi da suka rubuta wanda lokacin da na ji labarin sunan labarin littafin kafin in same shi in karanta, na yi mamaki a ce wai musulmi zai rubuta wannan littafin.
Mm. Na'am.
Sunan littafin Isbatul Hadd Lillah,
To.
tabbatar ma Allah da iyaka, na wani malamin su Addash. Magana dai mai faɗi, kana so in shiga cikin wannan tafasil din a wannan lokacin.
Eh.
Ala kulli halin dai kore majazi a cikin nusus shar'iyya ya sa sun tafka babban kuskure na fahimta, wanda ka kore majazi a cikin Alkur'ani da hadisi babban barna ne.
Na'am. Gaskiya ne.
A babban hujjar Ibn Taymiyya shine majazi ba hakika ne, ba hakika ba ne. Saboda haka kuma ba zai yiwu a ce an samu a cikin Alkur'ani abin da ba hakika ba. Kaga ya zama ƙarya kenan.
Na'am. Na'am.
Alhali kuma Sheikhul Islam a Sheikh Ibn Taymiyya ya manta da cewa, ko kuma in ce bai san da cewa majazi ba kishiyan hakika ba ne.
Mm.
Almajaz da aka ce a lugha ba akasin hakika ba ne.
Na'am.
Ina fata ka gane. Majazi ba akasin hakika ba ne.
Na'am shehi.
A'a, malaman lugha ne, malaman balaga ne suka kasa, suka ce wannan sunan shi hakika, wannan sunan shi majazi. Ba akasin hakika ne majazi ba. Akasin hakika shine alkazib, shine diddin hakika ko?
Na'am.
To shi Ibn Taymiyya ba Allah sai ya fahimci almajazu diddul haqiqa.
Mm.
Kaga wannan kuskure ne.
Eh.
Ina fata ka gane wannan falsafa.
Na'am shehi. Na'am.
To saboda haka a ɗaliban ilimi da yawa in sun ji wannan unwanin za su gane inda aka dosa, ba sai an shiga cikin tafasil mai tsawo ba. Abu na biyu, kamar da na gaya maka shi Maulana ya yi magana a kai, shine wato sima ta su ta biyu shine annafsiyya, tabbatar ma komai sai an neman masa nassi, sai an neman masa aya ko kuma a neman masa hadisi, ko a neman masa aya ko a neman masa hadisi, komai da komai ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Mm.
Saboda haka wannan ne ya ba su ƙarfi akan rusa abubuwa da yawa wanda suke da asali a cikin addini da za a zauna a kalle su da fuska mai faɗi. Misali, shi yasa suka yi fahimtoci da yawa wanda yasa suka saba da sufaye, musamman a ɓangaren ibadat, al-ibadat, annawafil.
Mm.
Abubuwa da yawa da sufaye suke gabatarwa na ibada na azkar suka saba musu, cewa waɗannan azkar ɗin ba a ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, kuma ba a ruwaito cewa sahabban manzo Allah sun yi ba.
Na'am.
Suka mayar da duk wata ibada da ka sani, suka mayar da ita watan ibada watan tauƙifiya. Suka mayar da ibada tauƙifiya. Harkokin addini akwai abubuwa guda biyu wanda yana da kyau mu fahimce su. Akwai abubuwan da suka kasance suna ƙarƙashin alwakfu ne, yani baka isa ka ƙara ko ka rage ba.
Na'am shehi. Na'am.
Wannan akwai su tabbas, ba mai inkari ba, baka isa ka ƙara ba kuma baka isa ka rage ba. Wannan kashi na farko kenan. Akwai kuma abubuwan da suna ƙarƙashin alwafku, su kuma ƙofa a buɗe take, ka ga dama ka ƙara, ka ga dama ka rage. Wancan kashi na farko kai ma ka sani, irin su salloli guda biyar, baka isa ka zo ka ƙara su ka kai su shida ba.
Na'am.
Sallan azhar raka'a huɗu baka isa ka kai ta raka'a biyar ko ka dawo da ita raka'a uku. Azumin watan Ramadan 29 ko 30 baka isa ka kai shi 31 ko da biyu ko da biyar ba, ko kuma ka dawo da shi 25, baka isa ba. Aikin haji da ake yi a cikin watan Zulhijja baka isa ka dawo da shi safar ba ko Rajab ko Sha'ban ba. To waɗannan ana kiransu al-ibadat at-tawqifiyat.
Na'am.
At-tawqifiyya. Akwai kuma abin da suke zamana tawfiqiyat ne, su ne nawafil. Yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a rayuwarsa, kamar yadda zo a cikin hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, manzo Allah bai taɓa wuce a dare, bai taɓa wuce raka'a 13 ba.
Amin. Na'am.
Amma sahabbai da suka fahimci ba wannan ba yana ƙarƙashin alwaqfu ba ne, yana ƙarƙashin alwaqfu ne, sai suka ƙara suka mai da shi har kusan 19.
Na'am.
Har wanda suka zo bayan su suka ƙara shi har ya zama na kusan 38.
Na'am.
A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mai raka'a 100. To kaga waɗannan duka sun fahimci cewa waɗannan ibadat suna ƙarƙashin alwafqu ne ba alwaqfu ba. Watan ƙofa a buɗe take, ka ɗauki kaifiyar da ka ga dama.
Na'am.
To amma su sai suka mayar da duk wani harkar ibada a ƙarƙashin alwaqfu, komai sai yadda annabi yayi. Kaga wannan kai da kanka ka san kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, shi akwai ƙa'ida da ake yawaita faɗa, sukan ce al'aslu fil ibadati at-tawaqquf.
Na'am.
Wannan ƙa'idan kamar wata ƙa'ida ce shahararriya haka da zaka je musamman wahabiyya suna yawan amfani da shi.
Na'am.
Ƙa'ida ne da aka yi ijma'i a kansa ne?
Ƙa'ida Ƙa'ida ce amma ba a kafa hujja da ita. Abu na farko kenan. Irin waɗannan ƙawa'id ɗin istiqra'i ne aka yi aka tabbatar da ƙa'idar.
Na'am.
Irin waɗannan ƙa'idoji ba a kafa hujja da su, sai dai a kafa hujja da asalinsu. Su ne ayoyi da hadisai da ijma'i. Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, al'aslu fil ibadat at-tawaqquf, abin da suke nufi al-ibadatul ibadoji, ya'ani wanda suka zama suna da kaifiyoyi irin waɗanda na baka misali.
Tauqif. Na'am.
Shine sallar azhur da la'asar da magriba da isha'i da asubahi, azumin watan Ramadana, aikin haji, zakka da sauransu. To su ne al'asul ibadat at-tawaqquf. Ba za ka zo ka ƙara wani abu ba. Amma ai su sahabbai ba su fahimci al'aslu fil nawafil at-tawaqquf ba.
Na'am.
Kaga azumi in ka cire na Ramadana, duk wani azumi da zaka yi nafila ne, ba dole ba ne.
Eh.
Amma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As, Ya ce masa ka yi azumin da ya zama na Abdul Siyam, Siyamu Dawud. In ka yi azumi ɗaya sai ka sha ɗaya, sai ka yi ɗaya sai ka sha ɗaya, sai ka yi ɗaya sai ka sha ɗaya. Ko ba haka ya ce masa ba?
Haka ne ya Sheikh.
To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi? Ai ba wannan azumin yake yi ba.
Na'am shehi.
Akwai kuma Sayyidina Hamzatul Aslami, shi kuma na kullun yake yi, kuma Annabi bai hana shi.
Na'am.
Annabi yana yin Litini ne da Alhamis da kuma kwana uku a cikin wata, ayyamul bid. Ba siyamu Dawud yake yi ba.
Na'am. Na'am.
Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As shi kuma yakan yi ɗaya ne ya sha ɗaya. Shi kuma Hamzatul Aslami shi kuma kullun yana cikin azumi ne. To da sun fahimci haka za su irin waɗannan azumin muka kuma dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin suna yi ne ya kira su. Shi sai na Abdullahi bin Amr bin al-As, manzo Allah ya ji yana yin azumi kullum, ya ce a'a, ka dinga yin kaza ka sha, ka yi ka sha, ka yi ka sha, ka yi ka sha, ka yi ka sha.
Na'am.
Lakin dai bage ne mai kau da aka yi. Yace fa zalika afdalus siyam, wannan shine mafificin azumi. To kaga shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi Litini ne da Alhamis da kuma kwana uku a cikin wata.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Ga kuma maganar tasbihi na Abu Huraira wanda yake yin 10,000. Gashi nan dai abubuwa da yawa waɗanda zai nuna maka cewa ibada ta nafila ƙofa a buɗe take.
Eh.
Saboda haka baka da buƙatan sai an kawo maka nassi da ya ce ka zo kai wazifa. Baka da buƙatan sai an kawo maka ayan da ta ce ka zo kai salatul fati. Baka da buƙatan dole sai an kawo maka ayan da ta ce ka zo kai zikirin juma'a ko kai lazumin safe ko kai abin ga.
Na'am.
Duk da akwai ayoyin. Amma dai illatul wa'ayil maqsadi duk shi ya haifar da abin da ya haifar. Ba a duba hikima a cikin tashri, ba su cika ba su mahimmanta janibin kallon hikimar da yasa aka shar'anta shari'a.
Na'am.
Matuƙar ku an gane hikima, to za a iya gina abubuwa 100 akan aya ɗaya. Waɗannan nawafil duka da aka gina na ɗariƙu duk sun tattara ne a ƙarƙashin faɗin Allah, wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi.
Na'am.
Lazumin safi ba alkhairi ba ne?
Alkhairi ne shehi.
Zikirin juma'a taro a zikiri ba alkhairi ba ne?
Alkhairi ne shehi.
A taro a murna da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba alkhairi ba ne?
Alkhairi ne shehi.
To saboda haka kaga wannan kuskure ne akan cewa komai sai an kawo maka aya karara akai.
Na'am.
Ya kamata ka fahimci wasu abubuwa ƙarƙashin wasu hukunce-hukunce. Ina ga kamar mun yi wannan karatun a cikin darasinmu na mazhaba ko?
Eh, na'am shehi.
Na'am. Allah ya samu dace.
Amin shehi.
Sai abu na gaba, abu na uku kenan, shine
Na'am. Tahjiru masail.
na ce mene?
Tahjiru masail.
Tahjiru masail al-ijtihad. Masha Allah, barakallahu.
Na'am.
Kuntata mas'aloli na ijtihadi.
Amin shehi.
Kuntata mas'aloli na ijtihadi. Abubuwan da ya kamata a ce a zauna ijtihadi a cikin su, sai su ce a'a, a yi amfani da nassi. Ko kuma an yi ijtihadi an gano wani hukunci, sai su ce a wannan ya saba da aya kaza, ya saba da kaza. Ba su san cewa da ita aya kazan nan da suke faɗa, da za a yi ijtihadi a faɗaɗa karatu a cikinta, to za a gano mata hukuncin nan da suka koyi. Bari in baka misali yadda za ka gane. Kana ji na ko? Kana ji na?
A misali
Na'am.
ayan Alkur'ani wanda to ta ɗan yi min nisa. Misali, bari mu shiga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin abin da yawa.
Na'am shehi.
A cikin mas'alar tsintuwa.
Na'am.
Ko a cikin babubuka da yawa na sun riba ma, hatta cikin babin riba da sauran babubuka, komai ma yana shiga a ciki. Kawai dai misalan ya shige min ne, kawai shine zan ba da misali game da wannan matsala ta to, amma yana shiga cikin komai. Ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da wani a suratul Nasr ba, idza jaa nasrullahi wal fath, aka ce kowa ya zo da abin da ya fahimta.
Na'am, na'am.
Wannan ya ce nasara ne da fatih, wannan ya ce kaza. Sai na Abdullah ibn Abbas ya ce a'a, yana ganin wafatin manzon Allah ne ta kusa. Ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, haka za shi.
Kaga fassarar mutane yayi nan, shi kuma nashi fassarar ta yi nan. Kuma sai ya zama na nashin da yayi nesa da hankali kuma shine daidai. Ga wancan hadisi ne sai na Abdullahi bin Umar, ko? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a
Sallallahu alaihi.
ku bani labari akan bishiyan da inna fi shajari shajaratan, ko? Wa la yasqutu waraqaha, ko mithlaha ka mithl muslim, ko? La yasqutu waraqaha. فوقع الناس في شجرة البوادي فوقع في نفسي أنها هي النخلة. Manzo Allah ya ce akwai wata itaciya kwatankwacin ta kamar musulmi ne, ganyenta baya faɗi.
Na'am.
Mutane suka ta kawo itace daban-daban. Sai ya tsarsa a raina cewa ita ne dabino. Sai na ji kunya, na ji nauyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin lokacin Abdullahi bin Umar yana da kankancin shekaru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari wani itaciya ne wannan. Sai suka kasa, suka ce ya Rasulullah, mun baka gari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya nakhla, yani ita ne dabino nan da sai na Abdullahi bin Umar Allah ya kara masa yarda ya sa ya riya a zuciyarsa. To ire-iren waɗannan abubuwa suna da yawa masu faɗi ta yadda a ijtihadi yakan gano haƙiƙanin waɗannan ayoyi da abin da ake nufi da wannan ayoyi. To wannan dalilin yasa suka faɗa a cikin wani kuskure, suna ma nassosa kama karya.
Na'am.
Dole abin da suka fahimta shine dole kowa zai fahimta. Abin da kuma ba su fahimta ba, to wannan fahimtar kuskure ne, kowa ya koyi wannan fahimta. Kaga a nan an ƙuntata matsala ta ijtihadi
Gaskiya ne.
ta yadda suka mayar da kowane nassi ya zama na qat'iyyud dilala. Nassosa kala biyu ne, akwai zanniyyud dilala, akwai qat'iyyud dilala.
Na'am.
Yani akwai wanda ma'anansa fili yake, kowa da kowa zai gane, akwai kuma wanda watan tana buƙatan sai an zauna an yi nazari saboda rikicewan ma'anar. Kila tana da ma'anoni da yawa wannan lafazin.
Na'am.
Wancan karatunmu na mazhaba na ba da misali akan abin da ya shafi alƙur'u, ko?
Na'am. Na'am.
Yana da ma'anan tsarki kuma yana da ma'anan haida, yana da ma'anan jini. Saboda haka abin da ka fahimta daidai da iliminka ne da hankalinka da ƙwaƙwalwanka ya sa ka fahimci wannan. To akwai kuma wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka faɗin karatu, ya fi ka faɗin ƙwaƙwalwa, shi kuma zai fahimci fiye da abin da ka fahimta, ko kuma zai fahimci saɓanin abin da ka fahimta.
Haka yake shi. Sosai.
To a nan wurin dan me zaka ce dole sai kai abin da ka fahimta zai fahimta?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka ya haifar da wato inkarin wasu abubuwa masu faɗi, ya kuma haifar da inkari mai zafi wanda ya fito daga wurinsu zuwa ga sauran al'ummar musulmi kowa da kowa wanda ba su ba.
Na'am.
Sai da in ka saba da fahimtar su, to kawai kai ne kake kan kuskure. Alhali kuma ba haka ba ne, abubuwan da ya zama na ijtihadi ne, to matuƙar dai kana da cancanta na kai ijtihadi, to insha Allahu ya kamata a ce an girmama fahimtanka ko an girmama fahimtar magabatanka.
Na'am. Na'am.
Muƙaddara matsalar, to suna nan dai abubuwan dai da yawa, ga lokaci duk yana tafiya. To sai watan sima ta ƙarshe da Maulana ya kawo ita ce tadyiqu da'iratul khilafi ko watan ƙuntata da'ira ta saɓani.
Na'am.
Abinda aka zo aka yi saɓani a kai sai ya zama abu ne mai faɗi. Ikhtilafu ummati rahmatun lakum. An yi saɓani da yawa sosai, a ƙuntata shi a mai da shi ɗan ƙarami, sai ya zamana ya zama watan abin da zai zama ma mutane ƙunci a rayuwa.
Na'am.
Duk lokacin da ka zo ka ce ma mutane dole sai kaza za su bi, to tabbas ka ƙuntata tafiyan. Za a yi saɓani akan abubuwa 10, sai zo su ce a duk wannan saɓanin da aka yi, duk wanda bai bi nasu ba to ɗan bid'a ne. An fahimce ni ko?
Na'am shehi.
Duk wanda bai bi nasu fahimtar ba akan abin da su suka fahimta ko su ko magabatansu, to wannan ɗan bid'a ne. Yana kama da na bayan shi, amma bambancin su shine ya kamata a ce idan an yi saɓani akan abu kuma kowanne daga cikin wanda suka yi saɓanin nan ya kai kadamin ya ijtihadi, to a girmama fahimtar, a girmama saɓanin.
Na'am.
In shi bai kafirta ka ba, bai kamata kai ka kafirta shi.
Na'am.
In shi bai ce ma ɗan bid'a ba, bai kamata kai ka ce masa ɗan bid'a ba. To kaga kamar misali matsalar da aka ce matsalar maulidi.
Na'am.
Imamun Nawawi ya kawo dalilansa daga cikin ayan Alkur'ani na cewa wannan ayan ta isa ta zama hujja akan maulidi. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo hujjansa da ya kalli wata aya ya ce yana ganin cewa wannan ayar ta isa ta zama hujjar maulidi.
Na'am.
Al-Imam Sakhawi ya kawo nashi magana, hatta Ibn Taymiyyah shi ma ya kawo nashi magana da hujjarsa. Kaga wannan duka abubuwa ce wacce malamai sun kalli abin ta fuskoki daban-daban, amma dai mafi yawancinsu sun tafi akan halascinsa.
Na'am.
Ku kuma sai kuka zo kuka ce ba ku yadda ba, wannan saba ma Allah ne, bid'a ne, kafirci ne. Ya kamata idan kuka fahimci cewa bid'a ne ba daidai ba ne, ku tsaya a nan, amma wanda kuka ga yana yi sai ku ce masa to yana da madogara, ku ƙyale shi, yana da abin da ya dogara da shi, ku ƙyale shi.
Na'am.
Haka ya kamata abin ya kasance.
Eh.
To amma sai ka zo ka ce a'a, duk wanda yake dan bid'a ne, mushriki ne, ya saba ma Allah, yana aikata haramun. Idan an cire su Ibn Hajar a cikin musulunci, to waye ya rage?
To.
In ka cire irin su Ibn Hajar mai Fathul Bari, in ka cire Imamun Nawawi mai sharhin Muslim, Qutubi a cikin mazhaban Shafi'iyya, in ka cire Imamu Sakhawi, in ka cire irin su Ibn al-Hajj, in ka cire irin su Ibn Taymiyyah a ɓarayin su, to wani kalan musulunci za a yi yanzu a wannan lokacin?
Gaskiya ne.
Wanda dai yi ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima daga bakin karni na biyar har zuwa yanzu, da bakin su zaka ji suna faɗan cewa babu kamar Ibn Hajar al-Asqalani, babu kamar irin su Imam Nawawi. To an ce musu mushrikai, yan bid'a, kafirai, masu saban Allah, wanda su suka ba da mafaka ga hujjar maulidi.
Wannan ya ce hujjansa shine wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak.
Kaza. Mm.
Wannan ya ba da hujjansa akan kaza. Ibn Taymiyya ya ba da hujjansa a game da Yahudawan da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga suna murna da Annabi Musa, ya ce nahnu auladu Musa minkum ko? To kowanne kuma yana da dalilin.
Na'am.
Sai ka zo ka ce dukkan waɗannan fahimtan kuskure, dole naka shine daidai. Kaga ya kamata a ce tunda an samu jigajigai a musulunci wanda suka ce a wannan abu ne mai asali mai kyau, kai kuma kana da jigo a cikin musulunci wanda ya ce ba abu ne mai kyau ba, to a girmama juna mana.
Mm.
Kowa ya girmama juna, kowa yana da mashaya, kowa yana da madogara.
Gaskiya.
A girmama juna akan a abin da kowa ya fahimta, sai a zauna lafiya. A'a, su san ba su yadda ba. Duk abin da duk wanda ya saba da su kawai an kore shi a musulunci.
Na'am.
In ka saba da su akan sallah, su jefe ka da maganganu masu zafi.
Gaskiya.
In ka saba da su akan azumi, su jefe magana mai zafi.
Mm.
In ka saba da su akan matsalar aƙida, su jefe ka da magana mai zafi. In ka saba da kwanakin baya muka gama rigima akan matsalar aske gashin gemu, cewa duk wanda ya aske gemu fasiki ne. Har da kasancewa akwai masu ganin cewa ba haka ba ne, babu laifi ka aske. To kaga ire-iren waɗannan maganganun ba abin da zai kai sai kafirta mafi yawancin al'umma musulmi, saboda shugabannin nasu akan tafiyan ba su kai kashi 10% ba na al'ummar musulmi. Wallahi ba na al'ummar musulmi gaba ɗaya ba, na malamai jagororin masu irin fahimtar su, wallahi ba su kai kashi 5 ma cikin 100.
Na'am.
To ka ce duka kashi 95 ɗin ɓatattu ne?
Na'am.
Sai yanzu ne ku za ku zo ku gyara wa mutane fahimta?
Ba zai.
Shekara wurin 1400 ana musulunci, amma duka ana tafiya ne a karkace, sai yanzu ne za a yi musulunci. Kaga wannan kuntata abu ne wanda ya zama na mai faɗi. Matsalar da muka tattauna da wasu wani ɗan uwa kwanaki da aka yi ana ta tattauna shahararren matsala akan matsalar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yiwu a ga manzo Allah a bayyane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka zo suka yi magana a mai zafi cewa sufaye yan fowan naye ne, madamfara ne, makallata ne, ya za a ce ana ganin annabi? Alhali malaman musulunci sun yi tahririn wannan matsalar, sun tabbatar da cewa zai yiwu a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, ya ce ya tabbata daga magabata, daga salaf, cewa da yawansu sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tambaye shi akan abubuwan da ya shige musu. Manzo Allah ya ba su hanyar warwarewa, kuma suka ga abin ya zo kamar yadda manzo Allah ya musu bayani.
Mm.
Manya-manyan malaman musulunci haka suka tafi akan wannan magana na Ibn Hajar ba tare da faɗaɗawa ba.
Mm.
Ina zo nan zan kawo manya-manyan malaman musulunci irin su Ibn Hajar kamar guda 10, irin su Al-Hafiz Ibn Abi Jamra, ga sunan da irin su Abul Abbas Al-Qurtubi, irin su Imam Al-Qarafi, irin su Ibn Al-Arabi Al-Maliki, irin su Imam Al-Ghazali, ga sunan dai, irin su Daraqutni, ga sunan dai, har zuwa kan salaf, har zuwa kan tabi'ai ma, kai har zuwa kan sahabbai.
Na'am shehi. Mm. Na'am.
To sai kuka zo kuka ce wannan duk wanda yayi kaza maƙaryaci ne, duk wanda ya yarda ma maƙaryaci ne, duk wanda kaza. To kaga nan wurin an kuntata matsalar saɓani ta yadda in baka fahimci abin da suka fahimta ba, to kai kawai an kore ka, kai ɗan bid'a ne, kai mushriki ne.
Mm.
To wannan shine simat wanda Maulana Professor ya tabbatar a cikin littafinsa Zahiratu Salafiyya, wanda kamar yadda na gaya maka ya faɗi wannan a ƙadaminsa, Allah ya ƙara masa yarda da tsawon rai, kuma ya yi matuƙar yin adalci a cikin suranta su, ta yadda Idan baka san su ba, baka yi rayuwa da su ba, to za ka ɗauki matsalar su cewa matsala ce ‘yar ƙarama wacce ɗan abu kaɗan zai warware, a zo a haɗe a ci gaba da tafiya a cikin fahimta ɗaya. To amma insha Allah in lokaci ya ba mu dama, ko da nan gaba ne, za mu yi ƙoƙari mu taɓo abin da kuma wasu suka taɓa ƙari akan waɗannan abubuwan da Maulana ya faɗa.
Na'am.
Insha Allah misali matsalar tawassuli da sauransu, wanda matsala ce wacce ta gina akan cewa watan duk abin da ba su fahimta ba, ba su yarda da shi ba, ko da ka kawo musu nassi ƙarara ba za su yarda da shi ba, sai su je kuma tawilin da suke guje ma.
Na'am shehi.
Yani
Na'am.
za su ce kar kai tawili, amma in kuma suka je daidai buƙatuwansu sai su yi tawili gwargwadon buƙatuwan nasu. Za su ce maka abu kaza ba kyau saboda babu nassi, in ka kawo musu nassin sai su yi ƙoƙarin kuma waskewa.
Na'am.
Wannan ya faru akan matsaloli da yawa sun fi 100 abubuwan da suke inkari, kuma nassi gashi ƙarara ya zo ya tabbatar da wannan. To kaga wannan son rai ne a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Misali in mun shiga matsalan tawassuli, za ka ga ayoyi da yawa da a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka tafi akan tawassuli.
Na'am.
Abu ne musharra a cikin addini, da istigasa duka abubuwa ne wanda ya tabbatacce a cikin addini, da at-tabarruk, neman albarka na wani wanda ya rasu ko wanda yake da rai, ko neman taimako, duka abu ne wanda suka tabbata a cikin addini. Ga ayoyi nan birjib, ga hadisai nan birjib, amma da yake ya saba da abin da suka fahimta, kullum kawo ayoyi da hadisai ake, amma har yanzu ba su yarda ba.
Sosai.
To saboda haka insha Allah in lokaci ya ba mu dama za mu hallale masail ɗin wannan dai, za mu takaita kan waɗannan abubuwa da muka gabatar guda huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a.
Amin shehi. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am shehi, wayannan abubuwa da aka bijirar mana karamakallahu, wani irin illa suka haifar ne a cikin al'ummar musulmi?
Na'am. Na'am. Babbar illar da suka haifar, kowane gaba da muka faɗa cikin gaɓoɓi guda huɗun nan akwai kalar illar da ta haifar.
Gaskiya ne sosai.
Na farko, kora majazi ya haifar da illar da ba a misalta ta. Daga cikin manyan illar da ta haifar shine jingina ma Allah abin da ya kori zuwa gare shi.
Na'am.
A cikin rubututtukansu akwai wanda ya tabbatar ma Allah har da gashin gemu. Wannan gashin gemu.
To.
Akwai wanda har sai da ya faɗi faɗin kwankwason Ubangiji, wal iyazu billahi.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wanda ya ce shi a yafe masa zai faɗi komai na Allah banda abu ɗaya, banda al'aura, amma in ka cire al'aura komai na Allah zai faɗa, wal iyazu billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma saboda mene? Saboda waɗannan abubuwan a hadisai sun zo da ayoyin Alƙur'ani, saboda haka sai suka ƙi ba da daman a yi tawili, dole sai an fassara shi a yadda aka ruwaice ta, a yadda aka saukar da ita.
Na'am.
Yanzu Allah subhanahu wataala ya ce tajribi a ayunina, tana tafiya akan idanuwanmu. Kaga nan sai ya ce alhamdulillah an samu idan Allah. Was sama'a banainaha bi aidin, sai ya ce alhamdulillah an samu hannun Allah.
To.
Yadullahi fawqa aydihim, sai ya ce alhamdulillah an samu hannun Allah. Sai mu tsallaka hadisi, sai ya ce to inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, sai ce alhamdulillah an samu sifofin Allah. Allah ya halicci Annabi Adamu a sifarsa shi Allah kenan.
Kaga ba a je tawili akan hi ɗin nan yana koma ma menene ba, yana koma ma Adam ne ko yana koma ma Allahu ne.
Na'am.
Sai a ce ai Allah yana sama ne saboda am amintum man fis sama'i, ba tare da duban wannan saman da aka faɗa me ake nufi da ita ba. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita al'arshi, ba tare da dubawa cewa hakika ne ko majazi istiwa'in nan ba. An gane ko? Da dai wasu abubuwa, Allah yana saukowa sulusun dare na ƙarshe, sai a ce to shikenan lokaci kaza ga nan ya sauko, zuwa anjima zai koma.
Na'am shehi.
Kaga wannan ai abu ne zahiri cewa ya haifar da babban fitina, ta yadda kawai
Gaskiya ne.
da ka zauna ka tattara irin waɗannan fahimtar nasu, in an baka za ka yi katun ɗin Ubangiji, wal iyazu billahi.
Sosai ma kuwa.
Wal iyazu billahi. Kaga wannan shi kaɗai ya isa ya haifar da babbar masifa, kuma ya haifar ɗin ta yadda wasu suka mai da Allah kawai kaman gunki, wal iyazu billah.
Gaskiya ne.
Tunda gunki ne zaka zo ka zana shi, ga kafa, ga hannu, ga ido, ga komai, kuma Allah ya kori ga wannan. Ta'ala Allah laisa kamislihi shay, babu abun da ya kama da Allah, babu abun da ya kama da Allah subhanahu wa.
Na'am sai.
Haka idan ka zo matsalolin a kuntata abubuwa na ijtihadi da annasiya da sauransu, zaka ga su kuma irin waɗannan sun haifar da saɓani mai zafi, ta yadda wanda suke abin da gaske a cikinsu sun faɗa da bakinsu, mun ji da kunnenmu, cewa da za su samu dama da sun kashe mu saboda mu mushrikai ne, kafirai ne, saboda mun saba da aƙidar su. Kaga wannan ai illar da ta haifar mu musulunci yayi yawa, har ka ce gara ka haɗa kai da wanda kuka samu saɓanin addini da su, kiristoci da kafirai, akan a yaƙi sufaye saboda kun samu saɓani.
Inna lillahi. Na'am.
Kun faɗi wannan. Ga abin da ya faru na kwanakin nan na tada bam da aka yi a Kaduna ko na Tudun Biri.
Na'am.
An samu wasu suna cewa sun gode ma Allah ma da hakan ya faru. Wal iyazu billahi, maganganu dai wanda na san kai ma ka ji da yawa daga cikin.
Na'am shehi.
To Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya haɗa kawunan musulmi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma masu irin waɗannan fahimta wanda take rusa haɗin kan musulmai, Allah subhanahu wataala ya ganar da su domin ganar da su ci gaban musulunci ne, zuwa haɗa kai a tafi tare albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin, amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin shehi.
Na'am.
Na'am, sai dai a mana addu'a shehi saboda lokaci.
فاتحة مصلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Karatu kenan aka saurara daga bakin Sheikh Baharul Huda Suleiman Haske, wanda Abu Junaid shi ya zamana mai gabatarwa a wannan karatu. Wannan karatu na karantarwar Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala jiya da yau, an ji yacca Sheikh Baharul Huda ya fara kawo mana asalin tarihin ma Wahabiyancin da sauran karatuttuka da aka ji na jiya da yau game da Wahabiyawa. Wannan karatu insha Allahu halƙa ta biyu na nan tafe. Wannan karatu series ne zai zo wa mutane. Ku dai kasance ku bibiye mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin wannan karatu, don a san su waye Wahabiyawa, su waye 'yan Izala, su waye Salafawa in Allah ya yarda. A ci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.